Barka da wannan lokaci, ina gaida dukan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Mun shiga cikin zamanin mubahala ne fa, a yi mubahala kawai shine maganan nan. Wani dogon surutu, wani kage-kage, wani shari-shari, wani magana, wani makirci, an gaji da wannan duka duka, an gaji da shi. Yanzu ku zo mu yi mubahalan nan kawai. Eh, ya so mu tsara wannan score na ni da kaina ko wasu shakiyan da suka ce o ya karɓi kwangila ke yasa yake support a yi adalci, a yi adalci, kwangila ne. To ni kuma yanzu ni man na buƙata mubahalan nan. Eh, ni man na buƙata. Shi yasa masu sauraro da kuke wannan shakkenci nan, ku zo mu yi mubahalan nan yanzu gon Qibla FM. Ku zo, ku zo mu yi mubahala fa. Yeah, let's do it. Thank you, thank you, appreciate it, appreciate wannan. Hey, mubahala ne ake so a yi fa. Wani dogon surutun nan an tashi kan wannan dogon surutayyan nan, an tashi. Ina muku welcome onto Qibla FM. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, za ku samu wannan shirye-shirye nan. Nambobin mu kuma da ake daukawa a yi kiran mu duk lokacin da muke shiri. In mutum kana da wani magana ɗaya ko biyu da kake son ka faɗi, za ka kira ka zo ka faɗi. Amma ka tuna, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Wani dogon surutu, wani kame-kame, wani sharri-sharri, wani kulle-kulle kan WhatsApp, kan Facebook, kan Instagram, kan YouTube, kan ina ne, an gaji da wannan abin nan. Don mai sharri ko mai fada magana ya ce gaskiya ke fada, ya zo a yi mubahala kawai. Yanzu an shiga zamanin mubahala, kuma zamanin mubahalan nan kuma mun ga wannan gadon musulmai ne fawo. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya sa makaryata gudu zamanin da ya wuce baya. Manzan Allah, shugaban fiyayyen halitta, shi ne wanda ya sa makaryata gudu, ya ce su zo a yi mubahala. Lokacin da suke yada ƙarya game da manzan Allah, an manzan Allah ya fito ya yi wazi, sai wa'annan mutane su daddasa karatun shi, su lallankwasa bayanin da ya yi, su je su yada, suna bata wato maganan Allah da ya sauko da manzan Allah nan. Kun ji tarihi ko? Kuna jin tarihi? Manzan Allah in ya fada magana duka, miyagun mutanen zamanin shi sai su lankwasa maganan shi, su daddasa maganan, su tutura wasu gishiri da tankwa cikin, su sake ma'anan maganan shi, suna yadawa, suna gaba mutane kamar ku zo ku ji abin da yake faɗi wo shi aka zo aka ji kuma sai su yi kariya, su karyata manzan Allah, su karyata maganan Allah. Kulle kulle suka saura suna ma manzan Allah, zagin walakanci suka saura suna ma manzan Allah, zagin cin mutunci suke ma manzan Allah. Wato da abin ya kai inda ya kai, sai manzan Allah ya ce musu, wai ba hakan ga za a yi ba, ku zo ku faɗi kawai, ku mishi sharri, ku mishi kage, ku tashi kawai ku wuce. Manzan Allah ya ce musu, wai ba haka za a yi abin ba fa, wai yanda za a yi ne su yi mubahala, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai su yi mubahala, bai son wannan abin da suke yin nan, wato yana son tsakanin shi da su miyagun mutane na a gane makaryata, a gane masu fadan gaskiya. Kuna ji? Ubangiji kenan fa ya bar manzo Allah ya san kama aka yi kamata ya yi domin waɗanda suke da shakku cikin sha'anin nan a gane gaskiya. Manzo Allah ya kira waɗannan mutane, ya ce musu su zo da iyalinsu, shi kuma ya kawo nashi, su yi mubahala. Abin da suke fada game da shi, karatun Allah da ya bashi ya zo ke yadawa, suke lankwasa mishi, suke kulla mishi sharri, suke bata mishi suna, su zage su, su ci mutuncin shi, ci mutuncin iyayen shi. Wannan zage-zagen da suke mishi duka, ya ce su yi mubahala, inda suke kan gaskiya su tsira, in shi ke kan bata.
Ubangiji ya yi raga-raga, rugu-rugu da shi da iyalin shi, ya yi kaca-kaca da su, in ji manzan Allah. In su kuma wa'annan mutanen su ne makaryata, Ubangiji ya yi kaca-kaca da su da iyalinsu duka. Wannan manzan Allah ya yi. Ranar da ya fito suka yi alkawali a za a yi mubahalan nan, makaryatan she suka gudu, ba su zo ba. Kuna ji ikon Allah, ba su yadda an yi mubahalan nan ba. Amma da yake shi manzan Allah ya kasance mai gaskiya ne, mai fadan gaskiya ne, ya zo da iyalin shi, ga sunan a yi wannan rantsuwan. In wanda ya ƙarya bayan an yi wannan mubahalan nan, sinuwan Allah ya tabbata kan mai shi da iyalin shi. Ba wani cikin musulmai da zai ce maka ba yi mubahala ba, an yi. An yi wannan. To tun da an yi nan, manzo Allah ya gwada muna yanda ake settle dispute, yanda ake wanke shakku, yanda ake cire toka cikin idanun mutane. Shine mubahala. Zamanin shi muke cikin nawo. Domin in aka ce a bari miyagun malamai su ta yi magana game da 'yan wayensu malumma, shari-shari da kage za su ta yi ma junansu, mu kuma mu rasa wake da gaskiya, wake faɗin gaskiya, wake karya, wake kulla sharrin nan, wake kaza. To nan ya kamata su yi mubahalan nan. Su yi mubahalan nan, ya so su wanke shakku. Ni da kaina da ke maganan ga, ina bukatan su fito mu yi mubahala. Sun ce ni kuma na karɓi kwangila ne, shi yasa nike cewa kaman an zalunce wani, a yi adalci, a yi adalci. Wani ma kwangila na karɓi. Wanda suke faɗi wannan abin nan duka, su zo mu yi mubahala. Mun aje namban Kibla FM, gashi na wurin nan. Yana nan. Yasa wanda kake sauraron mu, in ka isa, kai namiji ne, ka yadda kaman kai na saye kan bakanka cikin wannan kulle-kulle da sharri da kage da kasafi, ga mu nan kan Kibla FM. Yanzu nan mun aje namban kiran mu kan WhatsApp, za ka kira. Ka zo mu yi mubahalan nan, duniya a shaida. Ka gan yanda Allah zai sauko aya kanka. Eh? Ka zo ka ga wannan abin nan. Ba wani dogon magana ba no, ba wani surutu ba ne. Ku zo mu yi mubahalan nan. Zamanin da ake ciki ke ga, ka labe kan bayan wani WhatsApp kana wani rubutu-rubutu, a wani kai kai ka kuma ba shi ba ne, ba shi ba ne. Ku kuke wannan abin nan. Yau kaga an yi ma bauya Allah ga sharri, gobe ka gan bawa Allah ga mishi kulle kula mishi sharri, jibi su yi ma wani, ka gan ka zo wasu wake yi, wanda suke kai kansu maluma, su suke yin wannan abin nan. Ta ku zo mu yi mubahalan nan. Da su da muka buɗe wannan shiri, an kawo to my attention, Sheikh Bello ya yi magana, ya ce wai mubahalan nan yana cikin Alkur'ani, akwai shi cikin Alkur'ani, kuma haka nan ne. To wannan kagan ya nuna cewa kaman manzala ba son zuciya ya je mubahalan nan da shi ba, ya yi shi ne saboda Allah Azza wa Jal ya yi. To yanzu me yasa in aka bi mutane su yi mubahala suke gudu, in dai sun kasance masu gaskiya? Gashi nan Abdullahi Gadon Kaya, Abdullahi Gadon Kaya daga Kano, Nigeria, yana cikin waɗanda suka yi kulle-kulle cikin sha'anin Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Da aka ce ya yi rantsuwa kamar abin da yake faɗi na ya yarda da shi kamar Sheikh Abdul Jabbar ya yi. Gadon Kaya she kasa, ya ce bai yi rantsuwan. Na farko kenan. Jiya jiyan ga mun kira shi ya yarda da shi da Sheikh Abdul Jabbar su fito da iyalinsu su zo su yi mubahala. Shi kuma Gadon Kaya ya gudu. Amma shi guda gudan shi ya ce a yarda da wannan maganan nan. Shi ne ke ga muku hankali na ɗauka. Mutum malamin dungun ka rantse da Allah kama abin da kake yin nan kana da hujja tabbas kai, shi ya zama masala, shi ya zama wani magana mai tsawo. Ba mu so irin wannan magana sau-sauwan nan fawo. Muna neman mubahala ne, zamanin shi ake cikin nan kawai. In kana da wani dogon surutu ba buƙata. Ai kai kana son iyalinka, kana son kanka da 'ya'yanka, ka zo mu yi mubahalan nan.
Wai na karbi kwangila, suna fadiwa ya karbi kwangila ne, shi yasa yake ce. To ni kuma na yi shirin mubahalan nan. Ina suke? Ga ya mun bude waya mu fawo. Wayan Kibla FM mun bude, gashi nan nan, ina wannan mutane suke? Ba za su iya ba. Ba za su iya ba, amma ka ce su yi magana kawai, su yi sharri, wannan su yi sauri sauri su yi. Mubahalan nan ba su iyawa. Da ka zo ka ce mai shi ya ce in karya yake yi game da maganan da zai faɗin ga, Ubangiji ya hada shi da asarin mota, ka gan gudun da zai yi ya fi na Usain Bolt. Zai gudu ne Olympic, wato 100 meters da ake na shi zai yi. Domin me? Ba su da gaskiya. Ba su da gaskiya cikin sha'aninsu. To mu kuma muna faɗin gaskiya ne. Kuna cin shaida yi. Gashi nan. Kuna cin shaidan Kibla FM. Na'am. Salamu alaikum. Ga wani kira kan line. Bari mu doko wannan kiran nan. Kila ya zo mu yi mubahalan nan ne. Jama'a, za mu yi mubahala fa, ku shaida. Za mu yi mubahalan nan yanzu ga da ni da wannan ke kan line. Mun zo mu yi shi yanzu nan. Ga wai wani menene menene, ku block wannan individual nan, get out of here. In ka yi mubahalan nan ka fito, wasu sunan shi menene, Madi ko menene, ku block wannan individual nan. Mubahala aka ce a zo a yi danwa, ba zo a yi wani surutu ana wani shirme shirme ba. In ka yi ka fito a yi, shine an ce maka manzon Allah ya yi. Shi aka ce kuma masu kulla wannan sharrin nan ku zo a yi. Ka zo ka yi kawai, in ba ka yi ka kasa, ka fail, ka admit wannan wani kame kame nan tashi kan wannan abin da. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka.
Mustapha, ne maka fata alkhairi. Kana magana da Abdulhamidu Aljabbari, Ghana.
Daga Ghana, welcome to Kibla FM, danwa.
Daga Ghana.
To, duniya na sauraron ka, kuma ina so ka yi niyya, ka yi alwala, za mu yi mubahala tsakanin ni da kai.
Da alwalana.
To, mu yi mubahalan nan.
Da alwalana zan yi mubahala.
Eh, mu je, muna ji.
To yayi, wallahi, tallahi, billahi, wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Malam Abdul Jabbaru wallahi bai zagi annabi ba. Kuma wallahi Mustapha, kai ma baka karbi kwangila ba. Wallahi baka karbi kwangila ba. Wallahi gaskiya ce kake faɗi. Wallahi, wallahi, idan Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi, Allah ka sa kada in sha ruwa lafiya.
Allah Akbar. Kun ji? Kun ji? A dan wannan shi ya samu matsala. Kun ji ko? Dan wanda ya kira daga Ghana, jama'a kuna ji? Zamanin mubahala ke cikin fawo, ba sa wani dogon surutu, wani maganan da yake kame-kame na masorata su yi karya, su yi sharri, amma suna gudun su rantse, su yi rantsuwa akan maganan da suke faɗi wannan, suna gudun wannan abin nan. Gashi na bawan Allah wanda yake ya san abin da yake cikin, in ya ji gaskiya ya sani, ya san gaskiya. Kun ji ya kira daga Ghana, ya yi rantsuwa. Kuna ji, me yasa su masu kulle sharri nan ba su su yi? In ka bi su, su baka excuses. Ya yi rantsuwa guda biyu, ya ce ya rantse da Allah, wallahi, wallahi. Ya yi rantsuwa ya ce Sheikh Abdul Jabbar bai zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya kuma yi rantsuwa ya ce wallahi, wai ni Fuad Umar ban karbi wani kwangila ba domin in wani magana wani, no. Gashi nan kun ji rantsuwan da yake nan. Kuma tsakanina da Allah na yarda da rantsuwan shi nan. Ni kuma na rantse da girman Allah Azza wa Jal, ko 1 cent ba wanda ya bani domin wani magana cikin wannan sha'anin ga. Ko 1 cent, 1 penny. Waɗanda suka ce wai an bani kwangila, ni kuma na ce wallahi, na ce na rantse da Allah, girman Allah Azza wa Jal, ba taba bani ko 1 cent ba, ban taba karba ba domin yi magana cikin wannan lamarin gaba. In dai na karbi 1 cent, da ni da iyalina, Allah ya rugurugu da mu, ya kakkara muna kasusuwanmu, ya nika mu.
Ibata komin mu, shanin mu duka ibata shi. In wani ya bani 1 cent domin magana cikin wannan lamarin ga. Ku kuma ku zo ku yi. Da kuna yawo ya karɓi kwangila, shi yasa yake magana, ku kuma ku zo ku yi. Ga wani kira nan, salam, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Musa Sani daga Lagos, Nigeria.
Eh, dan wa Brother Musa, yau kan Kibla FM mubahala ne zallau, kai kuma ka yi niyya, ka yi alwala, ka yi niyya. Muna cikin wata azumi, za ka yi mubahalan nan. To, bismillah.
Da alwalata da carbina. Da alwalata da carbina da family na gaba ɗaya suna nan, zan yi mubahala.
Bismillah, muna jinka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah kenan, Abdul Jabbar bai zagi ma'aiki ba. Wallahi tallahi billahi Abdul Jabbar bai zagi ma'aiki ba, kuma kai Mr. Fuad, kai na Allah ne, kuma baka goyon bayan kowa sai gaskiya.
Masha Allah.
Na gode.
Mun gode. Bayan Allah ke nau, ba wani dogon surutu. Ka gani, wanda yake zuciyansu ya yadda da gaskiya, ya san gaskiya. Ka gani, ba wani dogon surutu, ba wani zage-zage, ba wani no, mubahalan nan za ka yi. Da kai da iyalinka, ka ce in kai karya Allah ya yi rugu-rugu da ku, ya hada ku da wani asarin da yake dukkanku za ku rasa rayukanku. Shi mubahala manzo Allah ya yi bawo. Manzo Allah shi ya soma. Sai sa yanzu kun gani mutane guda biyu kenan sun kira su yi mubahalan nan. Ina sauran suke naku? A su yi bacci ne. Ba daga ba za ku zo kuna wani zane-zane na zage-zage ba. Mubahala ne. Wata baiwar Allah ta rubuta yanzu nan, wai tana sauraron mu wurin aikinta, amma ta rantse da girman Allah da ta kira ta yi mubahalan na wani. Eh, baiwar Allah, ba komai. Eh, kin san gaskiya. To yanzu na suke? Kakunan mai tsoro me ake yi yanzu? Tsoro me ake yi? Eh, shi da ban gane ba, na get confused. Domin muna magana kowane lokaci riƙe muna so a yi mubahalan nan a faɗi gaskiya. Ya kana tsoro asarin mota, kana tsoro Allah ya hada ka da wannan fitinan ko, shi yasa ba ka yi mubahala ka hada da kanka da iyalinka. Amma manzo Allah ya yi, shi ya yi, yana son kuma iyalin shi, shi ya yi wannan mubahalan nan. To kai yanzu ina tambayan ka, tsoro me kake yi? Ka fi son ka ki mubahalan nan ma ka ci gaba kana yada karya da sharri akan mutane. Ku kun fi so haka nan ne. In aka faɗi kuma wanda zai faɗan gasken kuma she ku kulla mai shi kuma sharri. Abin ban mamaki da mutum ka yi nazarin magana, ka faɗi gaskiya, kai da kanka kuma she su kulla maka sharri. Su fara suna yadawa kaman kai kuma ka karɓi kwangila, kai kuma ka yi kaza, kai kuma ka yi kaza. To yanzu kuna fadiwa, bi ma'ana kuna da tabbas kan wannan maganan kenan. Sai ku yi mubahalan nan. Shikenan, muna cikin watan azumi. Gashi nan Lailatul Qadr aka shigen nan. Sha gaggama da shi, abin ma ya kara shiga yi. Ya kara shiga. An shiga ɓangare ne, shi a kara cikin mubahalan nan. Shi yasa muna jira, muna jira, saura muna kaman wani minti 12 haka. Kila wasu mutane guda biyu kuma su zo su yi wannan mubahalan nan. Ba za su iya ba. Amma kun gan za su zo daga baya suna zage-zage, sine-sine, abin da an ce su yi mubahalan nan, amma za ka zo su zo suna zindicalize mutane. Wani zindiki ne, wani kaza ne, kai zindiki ne, akwai ko kaga wani shaki kuma zo, wani dakiki ne. Da ban sani ba wannan kikiki na zindiki, dakiki, menene kikiki, zage-zagen su kenan. Amma duka ba shi ba no. Muna cikin zamani mubahala. Sheikh Abdul Jabbar ya shirya da shi da iyalin shi a yi mubahalan nan.
Cikin malumman da suka kula mishi sharrin nan, ko ɗaya ba wanda ya fito a yi duniya, ko cikinsu ko ɗaya fawo ba wanda ya yarda. Amma wa bari dai su yi magana kawai, a fidda batu mubahalan nan da batu rantsuwan nan da sinuwan, a fidda shi gefe, aje gefe, ai dai magana in ji su. Hey hey, yanzu a fidda wannan mubahalan nan, abin da manzo Allah ya nuna muna a yi duk lokacin da aka shiga cikin wannan sharri sharri, wai a yi a gane gaskiya. Sun ce wa a fidda wannan, a ajiye shi gefe, kara a yi wani mubahala, kara a yi wani a ce wanda ya yi karya, Ubangiji sinuwan Ubangiji tabbata kan mai shi. Ji wannan mutanen da suka kullama Sheikh Dr. Abdul Jabbar sharri, wai ba su so wannan, kara yi wannan. Shin ya ci karo da musulunci ne? Bai ci karo ba, manzo Allah ya yi. To me yasa ba su son su yi abin da manzon Allah ya yi? In kun ce kun yarda da sunnan manzon Allah, ai yana ciki abin da ya yi, ya zama sunna kenan. Amma kaga sun kiye su yi wannan. Me yasa? Me yasa? Su suna fata kaman cikin kiyawa su yi nan, a bar su kawai suna yada karya da larabci, shikenan a ji a yi bacci kawai a ta yada ba. A'a, ba za a yarda kan haka nan bayi. Za ta Nana ta maganan nan ne. Ni da kaina gaskiya wannan ya kara tabbatar mini kamar tun farkon nan muna sai kan gaskiya. Ta kaka za a yi ku da yawan ga da kuka kulla wanga sharrin ga, ba cikin ku ɗaya da ya sai yi wannan mubahalan nan. Ba cikin ku ɗaya fawo da ya yi sa ya yi mai ya yi wannan mubahalan nan. Shi ku ta kara kara kamar wani mazaje, in ka bar su kawai da wani su kudade gabansu, wani sauro sauro da sauransu, shi su suna daɗin baki, inna alhamdulillah, kaza kaza kaza. Tura muryar Fuad Umaru na shekaran duka sun shiga cikin zafi. Tura ce bari Fuad Umar ya sallama wurin nan, sallaman shi na bayyana wurin nan, salamu alaikum, sai gan kamar sun ce wai hajiya ta ba su magani su sha. Sun zafi, sun zafi, ba su son gaskiya. To gashi kuma yanzu nan saura muna minti 10 fawo. Ina wannan mutanen nan? Eh, ga Tijjani Murtala ya ce wai kowane almajirin ilimi ya masa ma malamin shi ya yi mubahalan nan. Gaskiya ne, ka ba sami shi kuma ka samu lada. Eh, domin ai sunna ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna ne, eh, sunna ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa mutum in ka masa, in mai shin yayi, to ka samu lada. Akwai lada cikin sosai sosai sosai. In akwai lada don malaminka ka gan inda kare yake yi. Eh, ya salam, mutane Najeriya suna ban dariya o. Akwai wasu na da suna ga kaman in suka yi wani magana zagi an bar faɗi musu gaskiya. Oh my God, wannan mutanen nan ba su sani ba ne, wannan strategy bai aiki Kibla FM fawo. A'a, bai aiki a Kibla FM. An faɗi maka gaskiya, ba mu da wani wannan thin skin nan, muna da thick skin wanda yake gaskiya na muna sai kan dindindin za a faɗi maka shi, ba za a wanga ba. Ana ce su yi mubahalan na suna guduwa, suna guduwa. Me yasa? Inda kuna gaskiya, ku mubahalan na mana. Bello Yabo guduwa nike sa shi duk lokacin da ya ji muryan Fuad Umar. Da ji ayi mubahala yana guduwa, guduwa yake yi, guduwa yake yi, guduwa. Za ku yanzu ya gudu kuma. Bello ya gudu. Ba su yi mubahalan nan, ba su yawa, ba za su iya ba.
Ta gashi Musa Sani wai Mr. Fuad a nanata nanata na nanata. Yau ranar Juma'a ne, ranar nanatawa ne, ranar faɗin gaskiya ne, ranar mubahala ne. A za a yi mubahalan nan. Shin su zo su yi muna bayani ya manan mubahala? Wow, in ji wato wani wasu nan shi baba menene dan wannan ba surutu za ka yi ba, ka zo a yi mubahala, ka zo a yi mubahala shine maganan nan. Dan wa a barin very good. Wasu nan shi baba mubahala ka ce a yi, sai sa wani magana kake ka ce kana kan gaskiya yi. Ai ka ce na karɓi kwangila, shi sa nike cewa kamar an zalunce Sheikh Abdul Jabbar. Ka ce malummanka kuma suna da gaskiya. Ta zo mu yi mubahalan nan mana. A maganan duka kenan. Menene wani ba wani dogon magana ba ne yi. A kowa tun ya san abin da ake sayi kan kowa sani. Kowa ya san the main issue. Je sa ba mu ba ta wani lokaci mu ce za mu yi wani A or B or C. Mubahala aka ce a yi. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ka gani mutane masu gaskiya ba su zagi fawo. Kai da ka ce wa wani jahili nan, to kai ne ba jahilin ba yi. Zo mu yi mubahalan nan, she mu gane wasiniwan zai kama shi, waran suwan zai kama shi, kada ba jahilin nan ba. Kai da kake sarkakken mutum ba ka karya, zo mu yi shi a gan wabin zai kama shi. A shi da maganan kai dai ba jahili ba ne, kai babban kai ka sani, yeah, all right, all right. Ba kanka title nan duka, wannan matsayi nan duka, zo a yi mubahalan kawai. Ba wani wanga ba ne. In za su yi wasa da hankalinka, su fidda hankalinka kan abin da ake yi, sai ka gan sun soma ai wani zage-zage da cin mutunci. Ba shi ba ne. Abin da aka yi ma manzon Allah ya zo ya ci a yi mubahalan nan, shi kuke yin ga sharri, cin mutunci, zage-zagen da aka yi ma manzon Allah ya zo ya ce a yi mubahala, Ubangiji sinuwan shi ya tabbata kan masu yin haka nan, makaryata, in shi ne ko su ne. To she ku zo a yi mana. Me ke hanawa? Ba su da gaskiya. Domin duk wanda kai kama sai don kan kai wannan mubahala, to ka gan she yanzu a yi zama a yi kallo, a zauna kawai al'umma a yi kallo, ku ga mamaki Ubangiji. Domin ni kai wannan mubahala da ni ba zan yafe ba, sai dai Allah ya nuna ayan nan. Shi yasa suke tsoron yi. In ka zo kai wannan mubahala da ni, ni ban zon ce kan wani kai na Ubangiji kaka bari wannan mubahala ya kama shi. A'a, in muka yi yana nan kenan ar annabi kasa ba mu saukewa. Yasa in ka isa ka zo mu yi, me yasa kake gudu? Ko ka kira ni ka zo ka zo ka zo ka wanga, she dai ka sake dawowa mu yi magana da kai cikin kwana 3, ka zo ka janye wannan, ka ce kai karya ba ka yarda da maganan kan nan ba, sannan mu kuma mu ce Ubangiji mun warware wannan mubahalan nan. In ba haka ba yana nan kenan, in ya wuce kwana 3 nan ba ka yi wannan ba, ba mu yadda mu warware wannan mubahalan nan. Ubangiji ya kama ka kai shi. Kwana 3 kawai za mu baka, 3 days, ka zo ka ce ka yi mubahala, ka yi karya, ba ka yadda da wannan magana ba. To irin wannan tsarin da na ji ga kun ga ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Sun fi so inda na ce kaman ba batu wani mubahala, ba batu kaza, ka ji daɗin bakin su. Ba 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 ba. Da ka ji daɗin baki, an so mai maka ma wasu larabci duka.
A kawo maka a ce kaza wa kaza wa kaza wa kaza. In ba ka sa, in ka fidda shani wannan mubahalan nan, amma kana sa zance mubahalan nan, zai zamana suna gudu. Ina Shaika malamin nan da ya ce e muna batun mubahala Kur'anin nan? Bari mu duba ko a samo shi na minti 1 ma ne ya gaya muna batun mubahala Alkur'ani, Alkur'ani mai girma da yake ba su da gaskiya. Yanzu Alkur'ani ma ke ce ku yi abu kuna gudu. Alkur'ani ma wo akwai batun mun da kamar mubahalan na ko wani jayayya kan shi, ko ba yi ba ko an yi ne, da sai su samu mafita. Amma wannan yana ta Alkur'ani kamar an yi, musulunci ya yarda da yi. To me yasa suke guduwan yi? Me yasa suke guduwan su yi? Su zo mu yi mana. Ba wani ba wanda zaka turo wani sako kan WhatsApp mu karanta. Suna rubuta wani sako yanzu nan ba mu karanta. Mubahala ka ce ka zo ka yi. Wai ka zo ka yi mubahalan nan, zo ka yi mubahalan nan, ba wani zage-zage ba. Wanda kuke sauraron wannan shiri, ku duba bayan mun gama, kun ga wannan yan karambani sai su zo su labe kan WhatsApp, kan Facebook, sai su fara wani rubutun zage-zage. Ai wani, ai da kiki da kiki wani, ai wani jahili ne, jahili. A'a, sai kai dariya. Su wurin su nan wani effective wanga kenan. Kai wa Fuad Umar, wannan abin bai shigan shi fa, bai shigan shi. Ka fito ka zo ka yi mubahalan nan. Kuna zaune daga Nigeria, daga Ghana, kuna ta shakenci, ku ta magana, ku ta ma mutane sharri, kage. Ku ta yi mubahalan nan. Ku zo a yi mubahalan nan kawai, ba wani zage-zage, ba wani cin mutunci, ba wani sharri-sharri, ba wani kage-kage. Mubahala. A Shaika Bello, muna fata ya yi muna magana mubahalan nan, ko da wani minti 1 ne. In mun same shi, zai mishi wani tambaya ne kai saye ne unexpectedly, kuma zan kira shi ga in muka same shi zan roke shi minti 1 ya gaya muna mubahala Alkur'ani akwai shi ko dai babu. In akwai shi ne, ya yi muna wani magana na minti 1, 2 kawai a bisa kan wannan mubahalan nan, in mun same shi, domin yana nan, yana nan. Gudu mai suke yi ba ka da kamar manzo Allah ya yi daidai da yi mubahalan ba ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum, Sheikh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sheikh Idris Bello, ina gajiya?
Alhamdulillah, Malam Fuad Umar.
Muna maka fatan alkhairi.
To amin, na gode. Yaya al'amura?
Mun gode ma Allah. Sheikh, ina son ka san kaman mun aje ka kai tsaye a tashan Cable FM duniya kuma ana jinka. Za mu maka wani tambaya ne da Allah.
To.
Sheikh, wani tattaunawa da muke yin yau shine shani mubahala. Wannan mubahala kuma malamai kun nuna cewa kaman an yi Alkur'ani kuma ya yi zance mubahala. To akwai wani behavior da wasu malumma suke yin zamanin ga, shine na yi ma junansu sharri da kage, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, sai a rasa wake fadan gaskiya. Ta al'umma in ana son a gane gaskiya, sai muka ce mu bi tsarin da Allah ya yi maganar shi, ya ce wai a yi mubahala. An taba yi mubahalan nan ne ko dai a'a cikin musuluncin nan babu? In akwai shi ne, a ina mubahalan yake Alkur'ani? Menene ma'anar mubahalan nan? Ya ake yin shi? Ko da wani minti 5 ne ka muna wannan bayani, sannan ka sallama, Sheikh.
To alhamdulillah rabbil alamin. Ita mubahala, in aka ce mubahala, kalma ce wadda asalinta daga cikin Alƙur'ani ma aka same ta. In muka ɗauki Suratu Ali Imran, sura ta 3 mai ayoyi 200, aya ta 60, 61, 62, 63, Allah ya magana mubahala.
Aya ta 60, Allah ya ce alhaqqu min rabbika, gaskiya daga gurin Allah mahaliccinka take. Fala takun minal mumtarin, dan haka kada ka kasance daga cikin masu yin kokonto. Sai Allah ya ce to faman hajjaka, duk wanda yayi jayayya da kai, duk wanda yayi gardama da kai, duk wanda yayi musu da kai, fihi, a cikinsa, to duk mai gardaman nan, min ba'adi, daga bayan ma ja aka mina ilimi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, to annabi ba tsayawa za a yi ta gardama ba kawai. Fa kul, ka ce da su, ta'alau, ku taho, ta'alau, ku taho, na da'u abna ana, mu kirawo ƴaƴanmu, mu kirawo ƴaƴanmu, kowa mu kirawo ƴaƴanmu, wa abna akum, kuma ku kirawo ƴaƴanku.
Na'am.
Wa nisa'ana, mu kirawo matanmu, wa nisa'akum, kuma da matanku. Wa anfusana, da mu karan kanmu, wa anfusakum, da kuma karan kanku, a zo a haɗu. Summa, sannan na bita hil, shi ma'anar mubahala. Summa, sannan na bita hil, mu yi mubahala. Ma'anar mubahala shine mu kaskantar da kanmu. Fa naj'al, sai mu sanya la'anatan lahi, tsinuwar Allah, la'antar Allah ta tabbata alal kazibina, kan masu ƙarya.
Ya Allah.
Da mu da su, sai la'antar Allah da tsinuwar Allah sai ta tabbata akan masu ƙarya. Aya ta gaba sai Allah ya ce inna haza la huwal qasasul haq, lalle wannan shine labari na gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abin bautawa ta sai Allah. Wa inna Allah, kuma lalle Allah, la huwal azizul hakim, lalle shine mabuwayi kuma shine mai hikima. Fa in tawallau, in sun juya baya, ma'ana in sun ki yarda, to fa inna Allah, lalle Allah, alimun, masani ne, bil mufsidina, da masu barna. Kaga wanda ya ki yarda a mubahala ya fito fili shine mai barna kenan. To dan haka mubahala akwai asalinta a cikin Alqur'ani, kaji inda Allah ya kawo ta. Kai kuma da kake so mutane su fito su yi tsinuwa, ina ganin ai duk wanda ka ga ya ki yarda ku zo ku yi mubahala, to ni ina ga yana da hankali, domin yana gudun kada tsinuwar Allah ta hau kansa. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye mu.
Amin, amin, amin.
To ina muku fatan alheri.
Muna maka godiya ƙwarai a Sheikh wato Barrister Idris Bello. Allah ya saka maka da alheri, muna ce maka salamu alaikum.
Salam.
Kun ji ko bawan Allah, Alkur'ani kenan, maganar manzon wato Allah da kuma bayani da manzon Allah aka yi mishi cikin Alkur'anin nan. Maganar Allah da ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan kan mubahala. A kun gan asalin mubahala karara a cikin Alkur'ani. To ina masu fada cewa a mubahalan nan bai da asali, suna gudun yi, amma suka ce wai a yadda kamar suna faɗin gaskiya, amma suna tsoron yi. Shi Sheikh Idris Bello ya ce wai wannan mutanen nan da suke guduwan su yi mubahalan nan, wai suna da wayo ne, wayonsu ne, ba su son sinuwan Allah ya tabbata kansu, domin in kai ƙarya sinuwan ya tabbata kanka, kamar yanda Ubangiji ya alkawali a cikin Alkurani. Wai shi yasa suke gudu. Abdullah Gadon Kaya da sauransu, ina Bello Rago, Bello Yabo, Bello Yabo na yake, ina suke? Kuka ce wani mana ka bi kwangila, ni kuma mubahala ina so mu yi. Ka gani wannan Ubangiji ya ce ya dace a yi, ya ce manzan Allah ya yi, manzan Allah ya yi, ya fito a yi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga mun gama, muna da hujja da dalili cewa a fito a yi mubahalan nan, amma ba za su iya ba. In kana son ka ji daɗin bakinsu, ta fidda shani mubahalan nan, ka ce kara yi mubahala, a dai yi magana kawai. Wurin za ka ji maganan baya-baya, maganan bori, za ka ga suna daɗin baki, suna surutayya domin an fi da mubahalan nan. Saka mubahalan nan ka gani, saka saka ka gani, sai kaman Pa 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 pa, sun gudu to space, ba su son gaskiya. Mun yi alkawari za mu ta nanata gaskiya, mu faɗi gaskiyan nan komin ɗacin wato gaskiyan nan. In ka kasance kana da gaskiya, me zai hana ka mubahala? In dai ka san kai makaryaci ne, ba ka faɗin gaskiya, shi kake gudu mubahala. Ga wa'annan shakiyai da suka ce wai na karɓi kwangila ne, shi yasa nike cewa an zalunce Sheikh Dr. Abdul Jabbar, in ji su. To ni kuma na ce za mu yi mubahalan nan tsakanin ni da wa'annan mutanen nan. Kun san su, su fito a yi, su fito a yi. In dai ka isa, je ka yi lallashin wannan shakiyan nan, ka ce musu su yadda a yi wannan mubahalan nan. In ka isa, in kun isa, je ka yi ƙoƙari. Sun fi ka wayo, ba su cewa ka kai kana so su gama shan alewa ne. A ba su yadda, wane mutum, ba su yadda, a masu wayon kura ne, ba za su yadda ba. Amma da yake ni na san muna fadan gaskiya ne, kaga na ce mun shirya a yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya a yi. Suwa suka gudu? Waɗanda suka ki su yi wannan mubahala da shi nan, ya ke kiransu? Makaryata. Waɗanda suka ki su yi mubahalan yau kuma, ya za kira wannan mutanen kuma? Su kuma makaryata. Maganar nan gashi nan karara. Duk mai son gaskiya, ka samu gaskiyan na on Qibla FM raw, ba gama maka wani gishiri da sikiri. Za a separate maka ne, a baka two choices, kai ka make your pick. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Sun kasa su yi mubahalan nan, duniya kuma kowa shaida mubahalan kuma yana cikin musulunci, Ubangiji ya yarda da shi. To wanda ke gudu ya yi mubahala, za ka bi maganan mai shi, ka kuma kana yadawa? Ashe ka yi hankali, ka yi amfani da kwakwalwanka. Kun ce na kari kwangila, shi yasa nake magana. Ku zo a yi mubahalan nan. Until the next presentation, na hope you have a good day. Sunana Fuad Umar. Peace.